Sanata Barau Jibrin ba ƙaunar al'ummar Kano ta Arewa yake ba. Sanata Barau bai damu da irin abubuwan da suka fito suke damun ku ba. Yana da kyau a ce kafin mai girma gwamna ya ɗau kafa itaka ije wannan gurin, tunda shi jihar Kano yake mulka, kamata ya a ce tunda yankin Kano ta Arewa ne, yana da kyau mu ga Sanata Barau ya taka kafarsa ya shiga cikin wannan ƙauyukan, ya je ya taya su alhini akan abubuwan da suka fito suke faruwa.
Wai amma Injiniya, baka ganin wakilcinsa duk sun je wannan gurin, ko ina duk wasu abu da ake buƙata sun yi ƙoƙarin kawowa nan?
Wane ne wakilcin wanda ya je? Dan kuda ka ba ne ya je ko kuwa? Yana da kyau a ga kafarka ka taka ka je mutanen nan, ka zauna da su, ka jajanta musu, sannan ka zo kai musu wasu alƙawarurruka da hankalinsu zai zo ikwanta. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato na bola sai dai mu ce alhamdulillah, kullum gode wa Allah muke akan irin abubuwa da suke fitowa na ƙaunar al'ummar jihar Kano da kishin jihar da suke bayyana a tattare da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yanzu nan maganar da nake gaya maka, a gidan gwamnati mai girma gwamna yana nan ya tara alarammomi kimanin mutum 5,000. Kowane alaramma guda ɗaya zai sauke Alƙur'ani akan a fito a yi wa jihar Kano addu'a, a roƙa mata zaman lafiya tare da kwanciyar hankali, tare da yaɗuwar arziki, tare da cewar a roƙa mata jihar Kano ta zamana ta bambanta da kowace jiha a faɗin Najeriya. A daidai wannan lokacin da waɗannan abubuwan suka zo suke faruwa, kwana-kwanan nan mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, bayan motoci da ya ɗiba falla-falla ya ba wa sojoji, tare da babura guda 200 aka ba wa jami'an tsaro, aka tura su zuwa garin Tsanyawa da Bagwai da Shanono domin a je a tabbatar da cewar an ba wa al'ummar wannan yankin tsaro ta yadda za a fito a kare dukiyoyinsu da rayukansu. Wannan abin daga nan nake so na ba wa Sanata Barau assignment. In dai da gaske ne kana ƙaunar al'ummar Kano ta Arewa, yana da kyau a ce wannan barazanar tsaron da ta fito take damun al'ummar Kano ta Arewa, yana da kyau a ce an ga sa hannunka wajen wasu abubuwa da za su fito su tabbatar da cewar al'ummar da suka ɗauko ƙuri'a suka baka, musamman mutanen Kano ta Arewa, yana da kyau ka bayyana ƙaunarsu a tattare da kai. Na yi mamaki, ka duba yadda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ɗau ƙafa ƙafa da ƙafa ya je ya keta dawa, ya keta gero, ya keta ciyayi, ya keta ƙaya. Mai girma gwamna ya dinga keta komin kunya sai da ya tabbatar da cewar duk inda wannan matsalolin suke ya ɗau ƙafa ya taka ya je ya nuna wa al'ummar wannan yanki irin yadda ya fito ya damu da su. A nan nake so na faɗa wa gwamnonin ragowar Najeriya, in dai da gaske kuke kishin al'ummar da kuka fito kuke mulka, in dai da gaske ne matsalar rashin tsaro tana damun ku, yana da kyau ba sai an zo an rasa rayukan dubbannin mutane ba, ba sai an zo abu ya zo ya ci tira ba, sannan za ku fito ku dinga cewa ya za a yi ku fito ku magance abin, kamar yadda gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya fito ya yi ƙasa da kwanaki kaɗan da bayyana wannan matsalar, ya ware motoci da babura ta yadda ya tura jami'an tsaro, sannan ya taka ƙafa da ƙafa ya je ya tabbatar da cewar ayyukan da ya fita ya je ya tura ya bayar an fito ana yi. Saboda haka Sanata Barau ga assignment. Sannan zan faɗa wa al'ummar Kano ta Arewa, matuƙar Sanata Barau bai fito ya yi irin abin da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi na nuna damuwa akan abubuwan da yake damun ku ba, to tun anan ya kamata ku gane Sanata Barau Jibrin ba ƙaunar al'ummar Kano ta Arewa yake ba. Sanata Barau bai damu da irin abubuwan da suka fito suke damun ku ba. Yana da kyau a ce kafin mai girma gwamna ya ɗau kafa itaka ije wannan gurin, tunda shi jihar Kano yake mulka, kamata ya a ce tunda yankin Kano ta Arewa ne, yana da kyau mu ga Sanata Barau ya taka kafarsa ya shiga cikin wannan ƙauyukan, ya je ya taya su alhini akan abubuwan da suka fito suke faruwa.
Wai amma Injiniya, baka ganin wakilcinsa duk sun je wannan gurin, ko ina duk wasu abu da ake buƙata sun yi ƙoƙarin kawowa nan?
Wane ne wakilcin wanda ya je? Dan kuda ka ba ne ya je ko kuwa? Alhaji, duk abubuwan da zaka gani suna faruwa, ai babu abin da aka fito ake yin sa a ɓoye. Ya za a yi a fito a dinga ƙoƙarin tallata mutum a takarar gwamna? Alhaji, lokaci ma fa bai zo ba, ba a ce wani kai ne ɗan takarar gwamnan ba, amma yana da kyau a ce matuƙar Sanata Barau da gaske yake kishin al'ummar yankinsa, yana da kyau a ga kafarka.
Ka taka ka je mutanen nan, ka zauna da su, ka jajanta musu, sannan ka zo kai musu wasu alƙawarurruka da hankalinsu zai zo i kwanta.
Wai amma ba ka gani ba za ku masa uzuri, ba za ku masa uzuri duba da cewa shi yanzu fa ba iya wakilin Kano ta Arewa bane ba, wakilin Najeriya ne a majalisar dattawa.
Ka duba fa mai girma gwamna. Ba za mu fito mai uzurin ba, ba za mu fito mai uzurin ba. Magana ake ta ce to ya za a yi mutumin da ike sa rai zai fito ya tsaya takarar gwamna, duk da ma mun san cewar duk abubuwan da za a fito a yi akan takarar gwamna ta Sanata Barau, ina mai tabbatar maka da cewar tamkar ƙura ce a bar sheƙewa. Babu abin da za ta fito ta yi, domin me? Jihar Kano bata taɓa yin gwamna mai kishi irin Abba Kabir Yusuf ba. Shi yasa muke gaya maka, in dai gwamnonin Najeriya da gaske suke, to ga inda ya kamata ku zo ku koyi yadda ake mulkar al'umma.
Amma ana ganin shi kan nasa fa gwamnan naku kamar akwai wasu guraren da nan ya kamata a ce an dosa, ba wai a ce an zo an tare malamai a gidan gwamnati ana cewa ana karatun Ƙur'ani.
Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya fi ƙarfin ya zo ya tsaya takara ya ce zai wa al'ummar jihar Kano kamfen da ruwan sha. Gwamnan Kano ya fi ƙarfin ya zo wa al'ummar jihar Kano kamfen da harkar tsaro.
Ruwan sha wanne kake magana wai?
Gwamnan Kano ya fi ƙarfin ya tsaya gaban al'ummar jihar Kano ya ce zai musu kamfen da wani ayyukan titina, saboda duk abubuwan da kake tunani akan abubuwan da na lissafa maka, gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi. Bari in faɗa maka, ragowar 'yan takarkaru su aiki yake a gabansu, su ne za su tsaya su ce mutane za mu samar muku da tsaro, su za su fito su yi kamfen da titina, su za su fito su yi kamfen da ruwan sha, su za su fito su yi kamfen da taimakawa matasa a basu aikin yi. Gwamnan Kano ya gama wuce wannan gurin. Saboda haka Abba ko bacci ya kwanta yayi bai fito yayi kamfen ba, mai girma gwamna ya gama shiga zuciyoyin al'ummar jihar Kano. Kuma ƙuri'a da za a fito a kaɗa ta a shekarar 2027, Alhaji Abba Kabir Yusuf za a fito a zaɓa. Sanata Barau, shawara zan baka, sanatan Kano ta Arewa ma ba za ka koma ba, ballantana ka ce za ka fito kai takarar gwamna a faɗin jihar Kano.